Ta wannan haka yake, masu kallo da sauraron wannan tasha na Sogiji TV, assalamu alaikum, sannan mu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na nishaɗi. A yau shirin namu na nishaɗi ya yi kicibus da wata 'yar budurwa wacce ta tsunduma a harkan Kannywood mai suna Maryam Abasu Mamaki. To ba za mu cika ku da surutu ba, ku biyo mu cikin shirin ku ji yaya zantawa tamu da Maryam Abasu Mamaki ta kasance.
Hakuri akwai lokaci, ku daina inkari, yau na ku Nura Obi, gashi ya dawo. Kwantar da hankalinka dan ka zama gwaska, Allah ya maka lokaci. Wasu sun kace Nura ya wuce gidan yari, ba shi ba lokaci. Wasu sun kace waƙa kai an ka kama ka, wasu sun kace fim kayo. Suka ba da hujjarka ko dalilinka, wasu sun sabata ka, ko dai muna son ka. Duk zakaran da Allah ya so dole ya cara.
Da farko da sunana Maryam Idris.
Wace ce Maryam Idris?
Gaskiya Maryam Idris haifaffiyar Tudun Wada ce. A Tudun Wada aka haife ni a garin Kaduna. A nan ne makaranta, komai dai rayuwata a nan nake yin ta.
Yaya aka yi kika tsinci kanki a wannan harka?
Gaskiya dai da farko dai ni dai tun ina karamata Allah dai ya sa mun son wannan harkar, kuma gashi na tsinci kaina a cikinta.
To akwai wasu fina-finan da kike bi ne kike kallo kika ji kina son shi, ko dai tun kina karaman kika ji abin ya miki?
Akwai su da dama sosai ma.
Kamar wasu irin fina-finai ne kika kallo suka sa miki interest a wancan lokaci?
Gaskiya suna da yawa dai gaskiya.
Yaya aka yi kika shiga harkar?
Gaskiya mahaifina ne ya goya min baya, amma kafin ya goya min baya sai da muka dan samu dan matsala haka. Saboda gaskiya ka san wannan harkar mutane suna ɗaukan ta wani abu can daban, wasu kuma suna ɗaukan ta abu ne na gari, wasu kuma suna ɗaukan ta gaskiya sai a hankali dai haka. To da na samu mahaifina na mishi bayani, na ce mishi gashi gashi kaga yadda harkar nan take, ya ce min to shikenan ba matsala, wa nike ganin wanda zan je in samu in kai sa wajensa su yi magana? Sai na ce mishi eh akwai. Sai ya ce min to shikenan ba matsala.
Kina nufin kin shiga harkan industry da sanin mahaifinki kenan?
Sosai ma.
Akwai wasu ka'idoji ne da aka kafa miki kafin shiga?
Gaskiya akwai da dama ma. Gaskiya kamfanin na One in Town Film Production gaskiya suna da ka'idoji sosai. Ka'idojin da na samu kafin ka shiga, sai an dan koya maka wasu abubuwa ma kafin ma ka cike form, sai an gwada ka tukunna an ga yaya yanayin wannan ɗinka yake tukunna.
Lokacin da kika shiga zuwa yanzu kin kwashe shekara nawa?
Gaskiya ban wani daɗe ba sosai, shekara 5 haka zuwa sama.
Wannan shekara 5 ɗin da kika yi, kin yi waƙoƙi ko wasu fina-finai waɗanda sun fita kuma ana kallon su?
Gaskiya akwai su, kamar waƙoƙi haka, akwai Jarumin Bana, MOB Ya Dawo.
Tafiya in kana yi hankali je zuwa, hanzari in aka yi shi ana iske damuwa. Rigar kowa tana nan zuwa mutuwa, halin mutum kan zama jarinsa shi za a tuna.
To ga dai sunan dai da sauransu.
Man shi wato Jarumin Bana fim ne ko waƙa ne?
A Jarumin Bana gaskiya waƙa ce.
Harkan shi fim fa akwai fina-finan wanda kika fito a ciki waɗanda kina?
Eh to akwai gaskiya, akwai Laifina Ne, akwai Wace Ce Ke.
A sannu na zo na gaishe ka don ban taka dokar ka, sirrin ɓoye zan bayyana. Kayi kama da sunan ka, kayi kama da halin ka, soyayyar mu na adana. Komai ka faɗa ba zan ƙi shi ba, zugar makiya ba zan ji ta ba, ka daina damuwa.
Suna dai da yawa gaskiya, an mamanta, kasan abubuwa sun yi yawa.
A cikin waƙoƙin da kika yi, wanne ne kika fi so?
Gaskiya wacce na fi so Jarumin Bana.
To ai masu kallo da saurare za su so ki rera musu wannan waƙar domin su tabbatar cewa eh wannan ai Maryam ce, a ba su mamaki.
To shikenan ba matsala. Jarumi, jarumin bana, jarumi ha hanzari in aka yi shi ana iske damuwa. Jarumi, jarumin bana. To shikenan.
Sai kuma wani waƙa?
Gaskiya Gani Na Dawo.
Ki ɗan rera mana Gani Na Dawo.
Ku yi haƙuri, akwai lokaci, ku daina inkari, yau na ku Nura Obi gashi ya dawo.
To, wani rawa kika fi takawa a ɓangaren fina-finan Hausa?
Gaskiya rawan da na fi takawa, ina taka rawan irin mai faɗa, kuma sannan kuma ina fitowa irin 'yar aiki da dai sauransu haka.
Yaya dangantakanki yanzu da ƙawayenki?
Ya dangantaka na da ƙawaye, suna ganin kamar irin na zama wata bana kula su ko wani abun, to ayyuka ne suke mana yawa, shi yasa.
Ya maganar makaranta?
To, makaranta ana nan ana ci gaba da yi.
Wani mataki aka tsaya?
Gaskiya secondary school kawai ne.
Menene burinki game da makaranta?
Gaskiya babban burina ina so in gama makaranta, to in samu ma dai miji in yi aure. Ka san dai makaranta dai da aure ba za a haɗa shi waje ɗaya ba, duk da dai idan aka yi auren ma ana makaranta.
Karatu yana hana aure kenan ko auren ke hana karatu?
Gaskiya karatu ma yana iya hana zaman aure.
Cin da kika shiga wannan harka tsindin, bayan dangantakanki da su ƙawayenki, yaya kuma ɓangaren iyaye?
Gaskiya iyayena ba ni da matsala da su sosai, don kullum in zan ma fito sai sun shi min albarka, to ina jin daɗin haka sosai.
Menene burinki game da wannan harkan industry da kika shiga?
Gaskiya babban burina shine in ga na zama wata, na taimaki mutane da dama a rayuwata, musamman ma iyayena. Ina kan ma taimakon nasu insha Allahu.
A harkan wato wasan Hausa, ko in ce fim da aka sani, akwai jarumai maza da mata. Ɓangaren maza, wane ne kika fi kallo a matsayin jarumi, burge shi kuma kikan so harkan fim ya haɗa ki da shi?
Gaskiya suna dai da yawa, amma wanda gaskiya na fi wannan ɗinsa gaskiya Ali Nuhu. Shine gaskiya wannan ɗina sosai.
Ta ɓangaren mata, wace ce jarumarki?
Gaskiya mata duka kowa nawa ne, amma jarumata Umma Shehu.
A wannan harka na harkan fim da waƙoƙi, ina da ina ne ya kai ki waɗanda kina alfahari da haka?
Gaskiya wannan harkar, gaskiya na ɗan je wajaje da dama inda ban taɓa ma zuwa ba, gaskiya na je.
Wasu ƙalubale ne kika sha ta sakamakon wannan harkan wanda yana ɓata miki rai, ko in ce yana damun ki in kika tuna?
Gaskiya na samu ƙalubale da dama a cikin wannan harkar, musamman idan na fito haka daga gida, mutane haka da dama za su dinga irin ɗan maganganu dai haka na dai cikin unguwa haka, ga dai sunan da sauransu.
Akwai alfanu da kika samu?
Eh to, gaskiya na samu alfanu da dama a ciki.
Mun ji ana miki inkiya da Abasu Mamaki. Ina kika samu wannan inkiyan na Abasu Mamaki?
Gaskiya ne, wannan dai kawai sun samu wannan inkiyan ne saboda idan na tashi yin abu ko acting haka, zan yi abun da kowa ma baya tunanin zan yi shi haka. To shi yasa suka samun haka.
Komai na da lokaci, yadda rabon ka za ka ci. Ka zamo mai adalci, matsayi daban-daban ne tarihi da ya nuna.
Akwai masoya da kuma maƙiya. A daidai wannan lokacin, me za ki iya faɗa ma wasu daga cikin masoyanki waɗanda ke bibiyanki?
Gaskiya abin da zan iya ce ma masoyana, ina musu fatan alkhairi, kuma na gode, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Maƙiyana kuma, to don Allah su yi haƙuri dai, abin da zan iya ce musu kenan kawai.
A daidai wannan lokacin, me za ki iya faɗa da kai tsaye yanzu ana tare da ki?
Eh to, abin da zan iya faɗa, gaskiya na ji daɗin zuwan ku, gaskiya na ji daɗin zuwa na wannan gidan, na ji daɗi sosai. Ba abin da zan iya cewa sai dai Allah ya ƙara ma wannan tashar albarka da ci gaba. Eh, gaskiya ina kallon tashar DITV sosai, musamman ma da safe shirin Gari Ya Waye haka, ina kallo sosai, ina jin daɗi. Gaskiya abin da zan ce musu, na gode, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Haƙuri, akwai lokaci, ku daina inkari, yau na ku Nura Obi, gashi ya dawo. Gashi ya dawo. Gashi ya dawo. Gashi ya dawo. Gashi ya dawo.
Ta wannan haka yake, masu iya magana kan ce laifin daɗi karewa. Kun ji yanda muka zanta da Malama Maryam Abasu Mamaki da kuma yanda aka yi ta tsunduma a wannan harka na Kannywood. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu, kuna subscribing, kuna mana liking domin kawo muku shirye-shirye kamar yadda kuke so. Ni ne naku Abdullahi Musa Sogiji nake cewa da alheri.